Abin da ake nufi da ciwon hanta, duk wata larura za ta janyo lahani akan hanta ana kiranta ciwon hanta. To, abubuwan da za su janyo ciwon hanta abubuwa ne kashi-kashi. Akwai nau'i na ƙwayoyin halitta na viruses ko bacteria, akwai kuma nau'i na magunguna, akwai kuma nau'i na magungunan gargajiya ko na bature, akwai nau'i na shan barasa da kayan maye, da kuma nau'in kitse ma in yayi yawa yana iya taɓa hanta. Wannan su ne dai kaɗan daga cikin abubuwan da suke iya janyo ciwon hanta. Hepatitis tana da nau'o'i da yawa. Akwai kalar A, B, C, D, E. Amma waɗanda suka fi haɗari su ne kalar B da C, su sun fi haɗari. Ta wannan ƙwaya ta hepatitis B tana da rigakafi, ita kuma da maganinta. Amma ita ta hepatitis C ba ta da rigakafi, amma maganinta ana iya warkewa 100% daga hepatitis C. Akwai mutane, shi rigakafin akwai na yara da ake, akwai kuma mutane wanda suke wani yanayin aikinsu yana iya janyo dandanan za su iya kamuwa da larura, kamar ma'aikatan lafiya wanda suke aiki a lab haka, ko kuma wanda suke aiki a kamar correctional centers haka, yan prison, da kuma wanda suke aiki a gidan yara gajiyayyu haka. Duk wannan ana faɗakarwa cewa ya kamata a yi musu rigakafi. Ko kuma wanda suke zaman kansu, mata ko maza wanda suke zaman kansu, commercial sex workers, su ma ana yi musu wannan rigakafin saboda kada a yaɗa ta cikin al'umma. Nau'in hepatitis B ya fi yawa, wanda bincike ya nuna a faɗin duniya gabaki ɗaya sama da mutum miliyan 300 suna fama da wannan larura, yayin da mutum sama da miliyan 1 suna mutuwa saboda wannan larurar. A bincike da aka yi na kwanan nan ya nuna cewa kashi 8.2 na al'umma suna fama da wannan hepatitis B, wanda bincike ne wanda federal government ta yi kwanan nan da shekara 3-4 da suka wuce na baya. Alamomin mafi yawa mutane ba sa samun alama daga farkon ciwon, har sai ya yi ɗan nisa suke samun alama. Ɗaya kaɗan daga cikin alamomin shine ya haɗa da ɗan laulayi haka, da ciwon ciki, da kumburin ciki, da ido ya rawaya, da kuma yawan laulayin zazzaɓi, za a iya cewa ko malaria, typhoid, wanda duk za a yi treating amma mutum ya ci gaba yana fama da wannan laulayi. Sannan kuma idan cutar ta yi tsanani za a ga mutum cikinsa yana kumbura ko ƙafarsa, wani sa'in har ta kai yana aman jini, wani sa'in ma har ta kai yana surutai kamar wanda ya samu taɓin hankali.